Bullar bidiyon Y America yana marke a live bidiyo ya tada ƙura. Abubuwan da ka iya faruwa kan rikicin Amerika da Rasha. Labarai da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shi dai Y America fa ya ƙara kwashe kayansa, ko kuma mu ce ya tattara kayansa daga gaban Annabi. Domin kuwa an tabbatar da cewa ya yi wani live bidiyo inda yake aikata marke, yake baɗala wanda Allah ya haramta. Wanda da ya tonawa Y America asiri shine kawunsa, wato Kawu Garba G Fresh, inda ya bayyana cewa ya shiga live bidiyon ɗin Y America kawai sai ga yana aikata alfasha, wanda wannan abu ne fa ya ɓata G Fresh ɗin rai, ya fito social media ya magana. Inda G Fresh ɗin ya yi magana masu kamun hankali, duk da dai shi ma G Fresh ɗin ba abun yadda ba ne, amma dai ya maganan gaskiya kan cewa in irin su Y America sun bayyana a danginku ko a zuriyar ku, to kamata ku jawo su a jiki, ku musu wa'azi cikin siyasa, ba ku su burbuɗe su ku musu bidiyo ba. Hakan shine zai saka su ƙara kangarewa kuma su ƙara sanuwa. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku.
Yanzu nan na hau gidan Y America na ga yana marke alkan live. Kun san cewar wai Y America abin da ya sa abin shi ya ƙara ci gaba. Ainihin lokacin sai da na faɗa, wasu suka ce min ai ban da hankali. Wannan dukan da 'yan uwansa suka masa, wallahi yanzu nan na ga Y America kawai kawai ya jona bishiyar dabidansa a jikin wata yarinya sai sa saka akan live fa. Akan live su kuma mutane sun taru, sai sharing ake, ana ta sharing, ana ta sharing. Aka ce da zuwa aka ce a ga Ogaji President ya zo, na ce a a lokacin wanda suka mai dukan hai a award aka ba su. In mutum yana abu na wani kuskure ko na wani laifi, musamman yan uwanka jiki za su janyo ka, su nuna maka so, su nuna maka wata hanya, wani upgrading, wani yanda social media ma ka using ɗinsa wisely. Ba ku yaka ba, sai kuka je kuka rufe shi da duka rididididid. To kun ga wannan dukan da kuka masa, to a nan ne kuka rikita wa America hankali. Ni ba na zagin mutum, ba na taɓa zagin mutum. Ni yanzu su Y America ma sun yi daidai saboda talaucin Najeriya ko talauci yana bubbuga kan mutane gwaram gwaram gwaram. A wallahi Y America ku yi harka ku, babu ruwa na. Ni dai ba zan iya ba, ni dai ba zan iya abin da kuke din ba, gaskiya ba zan iya ba. Yauwa, ni ma din da nake aure, ni ba aure nake yi, amma still ba dai da zagi na ba. Ka gani, ni da nake aure, aure nake yi ba, amma zagi na ake. To kun gani, ku da baba kai ku ci gaba da abun ku ci gaba. Auren malam Bahaushe a yau, auren malam Bahaushe ai mugu mugun matsala ne. Auren malam Bahaushe, malam Bahaushe ne zai dinga haɗa aure, aure da aure da aure da aure da aure. Kun gane, auren malam Bahaushe mugu mugun matsala ne wajen kulawa da iyali, wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Za ka iya ganin mutum da babban riga, amma matan shi a cikin matan auren shi da 'ya'yan shi a cikin masifa suke. So wani lokacin matan ai shi sa suke fitowa suke focusing akan runs ɗinsu kawai. Eh mana, shi ainihin bado ɗin ne ake buɗe shi ai ta ba da shi. Kai, mata na raba bado. Kutuma zarmalulu ba ƙaramin dukan bado yake ba. Kutuma bado yana shan duka. La ilaha illallah.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an samu wani mai fikiran ilimin siyasar duniya inda ya bayyana wa duniya halin da ake ciki a halin yanzu. Wato ya yi sharhi kan abin da ka iya faruwa idan har ya Rasha da Amerika sun balle da faɗa. Wannan abu ne yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka shigan ma mutane hanci da ƙudundune, inda wasu ke ganin cewa waɗannan abubuwa fa sun fara zama halin haƙula, ganin yadda abubuwa ke wakana, mutane ke ta yin alawade da irin abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. To a halin yanzu dai tun bayan da ƙasar Amurka ta kwamushe shugaban ƙasar Venezuela, to a nan ne fa mutane fa suka fara yin maganganu kan cewa irin waɗannan abubuwa bai kamata ba, saboda Amurka bai kamata na yin haka ba, wanda hakan ne fa ke ka iya faruwa ƙasar Rasha da China su shiga wannan faɗa. To ma sauraro, ku gane idonku.
Assalamu alaikum. Wato bari mu duba mu ga me zai faru ne idan yaƙin nukiliya ya barke tsakanin America da Rasha. A jiya na yi wani bidiyo a inda na ce idan aka bari wannan ƙasashe biyu suka ta yaƙi, ko kuma idan wannan ƙasashe biyu suka fuskanci juna, zai rikide koma yaƙin nukiliya. Duk inda kuma ya rikide koma yaƙin nukiliya, suna da makaman nukiliya da za su iya tasar duniya. Mutane ba su fahimci abin da nake suna Ba na ce za su kawo ƙarshen duniya ba, za su tashi duniya ne da bama-bamai. Wannan haka yake, saboda suna su suke da a kaso 100, su suke da kaso 90 na makamin nukiliya na duk duniya. So inda in yaki barke tsakanin ƙasashe biyun nan, za su ciccillo waɗannan makamin nukiliya wanda ke an ittifaqin estimating din cewa idan yaƙin nukiliya barke tsakanin ƙasashe, ya koma yaƙin nukiliya gadan-gadan na zai koma yaƙin nukiliya gadan-gadan na duniya. Kuma an estimating by masana ƙwararru wanda yake a cikin lokaci kaɗan za mutane biliyan 5 za su mutu sanadiyan wannan yaƙi. Mutane biliyan 5, akwai wanda za su mutu a cikin sakan kaza, akwai wanda za su mutu a cikin awowi kaza, akwai wanda za su mutu a cikin sati kaza, akwai wanda za su mutu cikin wata kaza. Amma at the end aka tattara, mutane biliyan 5 ne za su mutu saka so mutane biliyan nawa ne a duniya? Muna mutane biliyan 7 zuwa biliyan 9 ne. To imagine mutane biliyan 5 sun mutu, kusan fiye da rabin mutanen duniya da sun mutu. Wanda ke inda attack din zai tsamari su ne bangaren Europe, Asia, mu ma Africa da nake cewa kar ku ga kamar ba zai shafi, zai shafi Africa. Akwai abin da ake cewa nuclear blast, abin da zai fara kashewa wannan tarwatsewar nuclear din. Akwai nuclear radiation, wanda akwai nuclear fallout, akwai nuclear winter, akwai wanda mu Afirka, kamar mu Afirka, za mu samu matsala wajen nuclear radiation, wato gubar da zai fito sanadiyan wato amfani da wannan bama bamai din. Shi nuclear bomb yana amfani da guba, yana fitar da guba, to yana fitar da blast, yana fitar da zafi. Zafin yana kashe mutane, yana haddasa wato poison, yana haddasa kuma kansa, yana kuma haddasa sanyi. Shi ake kira nuclear winter, wanda zai je lullube rana. So abinda nake cewa kenan, abinda muke nufi kenan, ba wai zai kawo ƙarshen duniya ba. A ƙarshen duniya dama ai sai Allah. Amma za su tashi duniya ne da bama bamai, ma'ana za su tashi ƙasashe da bama bamai. Ai ana tasan wuri da bam, ma'ana kenan za su tattashi wurare wanda ku ba ku tunanin kuna cikin yakin ba. To dole ku shigo cikin yakin inda yakin nukiliya ne. To sun san juna, sun san dalili. Wato a duk duniya ba ƙasashe mafi hadari irin Washington da Moscow, ba birane mafi hadari irin Washington da Moscow, ba ƙasashe mafi hadari irin Rasha da Amerika, saboda ita Rasha ta girke nukiliya ɗinta guda 1,000 suna kallon Amerika. Ita ma Amerika ta girke nuclear bomb ɗinta guda 989 suna kallon wato Rasha da sauran wurare. Haka ita ma Rashan da sauran wurare. So abin da ake nufi kenan, suna ana jira. Kuma ita Amerika ta sani, Rasha ta sani, shi yasa dole su taka tsantsan. Shi yasa ba za su so su tafi yaƙi ba, saboda sun san suna tafi yaƙi, suna fara amfani da wannan makaman nukiliyar ɗin da za su tashi juna ne. Su za su fara tashin juna, sannan a fara cille-cille. America tana da nuclear bomb 5,226 da nuclear bomb 5,600, ta fi wanda yake ita ce mafi yawa. To mafi da su ita ce China, wanda take 500 kacal. Sannan kuma in ka haɗa NATO country gaba ɗaya, su ma suna 600. To duka waɗannan kuma duk ita NATO za ta bi bayan America ne, ita kuma China za ta bi bayan. Duk za a harbi juna. To duk za su tashi juna gaba ɗaya, wannan yankin duk za su tafi, za su mutu. Wannan ba wani abin da ake nufi. Sannan mu kuma wajen Afirka za mu samu matsalar fallout, za mu samu matsalar guba. Guba zai zo duk ya kashe mutane. Inda za su tsira idan aka yi all out nuclear abin su ne wajen su New Zealand, wajen su Australia, wajen su yankuna Antarctica, wajen da suke far away from Europe, Asia da Africa da sauransu. To abin da ake nufi kenan, wanda shi yasa ba a fatan wannan abu ya faru. Kuma su ma ƙasashe biyu sun sani, shi yasa ba za su taɓa yanga yadda su fito daga dangadan su fuskan juna ba. Abin da ke so shi yasa bari ba ku wani example da ya faru a lokacin da aka zo dab da za a samu matsala na nukiliya tsakanin America da North Korea na Kunjin Fu, wanda wato Kim Jong Un, wanda a lokacin America ta matsa mashi, wanda ake tunanin zai iya saka nukiliya. To a lokacin akwai wata mata ana ce mata Benny Jacobson, wata fitacce wato mai wallafa littattafai ne na science, na military, na yaƙi, na nukiliya, na waye, duk duniya ba mai sunanta. A kwanan nan aka bata lamban yabo. Akwai littafi da ta wallafa ana ce mashi Nuclear War da Scenario, wanda ke ya ci lamban yabo. Ita bata da ita tana iya shiga fadar shugaban ƙasar Rasha direct.
Ta naɗi bayanai, tana iya shiga fadar shugaban ƙasar America ta naɗi bayanai, tana iya shiga fadar shugaban ƙasar China ta naɗi bayanai. An san ta duk duniya. Ta yi wannan littafin. A wani littafin, a lokacin daidai ana da matsala tsakanin America da North Korea, a inda ta fito da wani scenario, shi yasa sunan littafin Nuclear War a Scenario. A je a karanci wannan littafin na Benny Jacobson, fitacciya ce. To kuma duk duniya ba wani wanda ya kai ta a wannan harkar. A inda ta ce idan a lokacin sai ta amfani da wannan example ɗin, wato misali, ta ce inda yaƙi ya ɓarke a wani lokaci, North Korea ana tunanin za ta harbo ma, saboda America ta matsa mata lamba akan nukiliya, za ta iya sakan mata nukiliya, kuma target ɗinta za ta fara target ɗin Washington ne. Ta ce idan North Korea ta harbo wannan nukiliya ɗin, za ta yi target ɗin Washington. A cikin sakan 5 akwai satellite na America za su indicating cewa an harbo ma Washington nukiliya. Za ta tura rahoto ma wani wuri da ake cewa National Reconnaissance Office a Colorado. Su kuma na National Reconnaissance Office za su tura wa Command and Control Center a Pentagon. Ita Command and Control Pentagon za ta tura wa sakataren tsaro na America.